Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Yanayin damana ko kuma wasu taɓarɓarewa muhalli ya sa sai ka iske masu ƙarfi suna kwarara zuwa ƙasashen waje wajen neman kuɗi. Cikin su wasu na share lokaci mai tsawo su jima ba su dawo a cikin iyalansu ba. Wannan zaman yana kawo cikas wani lokaci dangance da rayuwar iyalan da suka bari gida, musamman matansu da a cikin gidaje. Wani lokaci ana zargin waɗansu da alaƙa da maza na waje, to sai ka iske wannan abun ya kawo taɓarɓarar zama, ko mijin shi saki matar ko kuma ƴan uwan mijinta ma su kore ta daga cikin gida. Bisa wannan ne yau muke son mu kawo muku wani shiri na musamman da muke kira da Femmes Occupent les Médias, wato ma'ana a ba mata daman magana a cikin kafafen labarai. Kakin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin, mun yi kankaro da maza da mata waɗanda kuma suka ba mu nasu ra'ayoyi dangance da wannan lamari.
Ita mace in ka aure ta, ai ba abinci da abin da za ta ci ko ta sha shi ita buƙata ba. Tsakanin mata da miji akwai buƙatu kala-kala.
To mace dai yana haka nan, wata na matsala na samun ta dan tana abin da ba na daidai ta yadda ta wani shi kammala laɓanta sai ya yi mata ciki, miji shi zaka shi iske ta da ciki, kuma shi da ya daɗe ba laihin kan shi shi kan gani ba, sai ya kore ta ya ce bai so ba.
Nan jiha ta mu lalle ana samun irin waɗannan matsaloli da dama. Ka ga mutum cikin satin da ma ya yi buki sai kaga ya ta Libi, wani bishi shekara 6, shekara 7 da can sai kaga samu labarin a ce ai amaryan nan ta samu ciki. To lalle irin wannan akwai su.
Illoli da yawa kai suna faruwa, tunda ka gani mace in kana zamanin nan ga yara gare ka, wata rana abin da aka aiko maka nan bai isa ka. To in kana hankurin abin da kaka ci ma sai shi gagare ka wata rana. Wata rana sai ka gani kana share wata 1, 2, 3 baka ga sako ba. Shiga ne dai shi na adda laihin, tunda ka ta shekara 1 har 2 har 5, to wallahi wasu suna bidan maza. Mace fa shaidan na in ta ci ta koshi.
Shi ke sa mata aure ta je tana neman wani namiji can cikin gari.
Ka gani mace tana iya hita hanya ta yi zina, ka gani ko abin bai kamata ba. Kenan matsawan mutum ya tai wurin biɗa, in ka ɗibi shekara 1, 2 ka komo gida, ka dibi iyalinka cikin zaman da suke, bai hana gobe kuma ka koma.
A ta a barkan na akwai matsala, ko ana yau sako dai baka jin daɗi tun da ba mijinka.
A cikin wannan shiri na yau mun yi hira da malamai kamar haka. Daga cikinsu akwai daga ɓangaren mata Malama Delu Muhammad a nan Abala, akwai Mai Zango Duka a nan Abala. Ɓangaren matasa muna tare da Malam Habibu Adamu, sannan kuma a ɓangaren wato leader muna tare da Malam Isufu Muhammadu. Malamai, shi wanga lamari na tahiya zuwa Gwanja biɗar kuɗi kuma a ɓata lokaci ba a dawo ba, wane irin illoli shi ka aifawa a cikin rayuwar iyali?
To ni sunana ni Delu Muhammad ake ce, nan nake a zama Abala. Mariciya yana yi a ce kai mai gidanka yana nan, kana shirin ka tattala shirin ka, ka gyara abincinka, ka gyara ko mene tun da mijinka yana gida. Ka zamna kai kulliya ka mijinka zuwa gani. To wanda mijin shi bayyana kullum yaran shi a bace, in mariciya yayi gashi nan da shi sai 'yan yara cikin gida.
Habibu Adamu nake cikin Ranjo Abala, ina ayawa. Ana samun da yawa waɗanda su je neman kuɗi kan da su dawo sai su iske gidajensu yadda sun ka bar gidajensu ba haka sun ka iske ba. Su iske mata ɗaɗin su, wata ka iske tana da ciki, wata kuma ko ba ta da ciki ta bi hanyoyi lalaku kala-kala waɗanda ba ka santa da su ba.
Ni mai Zango Duka nan nake da zama Abala, karke mai gari mai daji muke. Sun bar mata gida. Mai dogon kwaɗai akwai ta in namiji ya barta in ta jima zamne tana iya zuwa ta yi wasu abubuwa ta yi ciki.
Sunana Isu Muhammadu Dan Mai Toka. Lalle daidai ne ta neman abinci don iyali, amma ba irin yadda muka yi ba, saboda doguwar daɗewar nan ni da gani na ba ita bace ta kai ka arziki, amma tana kawo asara ma mafi yawanci cikin iyali, tunda mun sani dai mata iyayenmu ne, kannanmu da yannanmu. Mun sani gwargwadon hali an san abin da mace take iya hankuri, an san kuma wanda zai wuce karhinta, tunda duka muna sauraron wa'azuzzuka ta bakunan malumma masu ilimi.
To su irin waɗanga matan Da a cikin wanga yanayi na rayuwa, me ke iya faruwa a kan su?
Ita tana iya shiga hanyar da ba kyautu ba, tana iya biyan mazan da ba nata ba. Kamar na waje suna iya zakuwa, tunda suna tana gani suna zowa, tana da ra'ayi, ita ba ta da mijinta da zai ra'ayi da ita, ke gani tana iya ta yi wannan hanyar da bai dace ba. Ciki ko take iya ɗauka, dole ciki yana shiga tunda yau da gobe sai Allah. Cikin na iya shiga, shi miji kuma can in ya jiya, ka gani kuma nan ɓanna ya samu.
Ka zaka ka iske ta da ciki, kai ka zaka ka ce ka ɗauki dokin zuciya ka sake ta, alhali an ka bincika cikin lamarin har da kai kana da laifi.
Kamar mace karya mata ita ta yin haka nan, don wata mace ko shekara 10 namiji ya yi babu ruwanta, ba ta sa hankalinta da komai, tana zama ta cikin ɗakinta sai ya zaka iske ta lahiya. Amma wannan da Allah ya sheƙe nan tun hwari da namiji ya yi tahiya kai ko shekara guda ya yi, kana jin abin da ta yi.
Barin mace ka tahiyar ka kai shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6 ma har gaba, kai ma ka san babban kuskure na, yana iya sa ta shiga wata hanya kuma kai baka samu arzikin ba.
Aure, aure, aure amana ce.
Amana ce ka riƙa kullum.
Mun ji abubuwan da kuka gaya. Idan waɗanga al'amurka suka wakana a cikin gidaje na waɗanda ke tahiya wajen biɗa, wani mataki ya kamata a ɗauka akan waɗannan matan da ke cinto kansu cikin wannan halin?
Akwai waɗanda ba su iya ɗauka. Ba su iya ɗauka sun da sun ɗauki cinta, sun ɗauki shanta, su a ganin su kenan wurin nan ta cuce su. Kenan ba su iya ɗauka wurin nan, sai su ce su sike ta ko ta maida musu kuɗin su. Sawa shi da sha ba shi ɗaya na ga iya riƙe mace cikin gidanta. Kenan akwai abun da take buƙata cikin zamantakewanta tare da mijinta, don saboda shi ne ta yi armi.
Ta ce mace da goyo ba ka riƙewa ko ta kaka ta gidansu ya yi daidai, dun da ita ta kai kanta, dun da ba ta rasa komi ba, ta ga ya yi tahiya ya yi ɗan kwanaki ya daɗe, ta taimakanta wannan asara.
Hankurin ma da mazan da matan ba a sani, mafi yawanci mazan ma suna ƙetare iyaka, amma saboda su ko sun ƙetara ba a sani, shine yake kawo bambancin su tsakanin su da matan. Ai ita mace in tana yi, in ba Allah ya sa ba bata hito da hili ba, nan da nan na an gano ta. Amma shi namiji shina dadewa shina ɓanna, wani bai sani ba.
To, Allah shi kiyaye shi kare mu. Yanzu ma son mu ji irin waɗanga hukumce-hukumce da aka yankewa a kan mata. Ana iya ɗauke shi kamar wani cin mutunci ko cin zarafi daga rayuwarsu, matsayinsu na ɗiya mata.
Cin mutuncin mace na. Tunda in yana zamne ba ta tahiya ta yi neman maza har ta ɗauki goyon da ba nashi ba ne ko ta ahi ɗiyan da ba nashi ba ne. In dai shi musulmi ne, babu gaskiya bisa kan haka nan. Tunda musulmi bai ce ka yi armi mace ka tai ka barta.
Bai ce hakkinta dun da wurin biɗa na ya tahi ya ta neman arziki shi biɗo shi kawo musu. Mace ko ta da ƙarfi da jikinta ta adana kyaucinta cikin gidanta sayar da namijin nan ya zaka. Amma in kana cikin ɗakin armanka ka raba kanka da wata ragaita, ba ka rasa komi ba dai, ko babu ka tada namiji kana iya adana kwaɗanka, kana nan zaman ka sayar da ya zaka. Amma in ka ce kana ta tassa kwaɗanka ko ina, ka sai kai kanka asara.
In ya sake ta, wani ɓangare sai a ci kaga ci mutuncinta, kuma wani waje sai in ka duba ka gani sai ka ga sai ba hadda ita ta ci mutuncin shi ba, tunda ita da ya ɗauki ta ya aji ta amana, ta zaka ta ɗauki amana ta karya.
Ana cuta musu ne, musamman ma ta ɓangaren wanda ba shi ba ne an mijinta ko wani wan mijinta ko ƙanin mijinta ko uban shi. Su bai kamata masu ce za su ɗauka wani hukunci kanta ba kamin shi. Kuma shi mijin shi barta ta zamna, lokacin da ya zo su zamna su yi zaman su na lahiya, abinda ta aiho can akwai hukunci wanda shari'a ta gitta wanda yalla ko shi zan nashi na ko kuma dai shi na adana shi haka nan da, amma dai kaddara ce a daidai shi runguma ba shi kore ta ba, shi ya riga yin kuskure kamin ita ta shiga.
Sannunku da ƙoƙari, mun gode sosai kuma da duka irin wannan jawabi da kuka ba da. Yanzu muna son mu ji daga bakunanku wane irin kira ko shawarori kuke da su waɗanda kuke badawa domin waɗanga al'amurka a samu a ciwo kansu.
To ina kira ga maza masu zuwa biɗa, kar su ɗauka da abinci kaɗai ne an riƙe da matan nan. In za ka tahiya, ka ɗauki lokaci tsakaninka da mace, ku aje rana, wani ga lokacin da zan tahiya in komo in Allah ya yarda. Matarka kenan tana tan tana jiran ka har lokacin nan ga yi har ta gani. Kenan sun ɗauki alkawali, kar su manta, su zan cika alkawalinsu.
Ban da wani kira sai dai mace ta tsaya ta aje kyaucinta ta adana kanta. Shi ko namiji da a can shina kula da ita, shina aiko mata laihinta, saboda namiji ya ta ya barta, bai barta da huntunci, bai barta da yunwa dai. Ta ga namiji ya ta yayi shekara da shekaru, sai ta hita ta bandance tana yawo cikin maza. Wanga dai da haka bai da wani laihi, mata nan su adda laihi. Su dai dogon kwaɗai babu namiji tare da su, shi ya kai su can. Lalle waɗanda ba su aikowa dan mace kya tahi kya yi wanga aiki, Baki da laifi cikin gida. Duk da kai ka biɗi abinka, ka biɗi abinka, dole sai a yi. To waɗannan dai waɗanda ba su aiko komin nan, lalle sai a ce musu ba su cikin maza, ba su ƙulla zama arme ba. A shararin su ɗaya na ragaita sun kulla can. Tun da namijin da duk ya fita wurin biɗa, in ka ga bai aikowa ba, to bai kulla zama mace ta tsaya gare shi. Ni shi ɗaya na ni gani.
Kiran da garan bisa irin wannan al'amari, in ka same shi wanda ya zo ma, to kai hankuri, ka rungumi kaddara. Kaka ce zaka kore ta cikin gidanka kuma yalla ta je ta faɗa wani haɗari wanda ya wuce wannan. Yalla ma kana da yaro guda ko biyu da ita, in tattai kuma ta hallake ko ta shiga ta wata matsala, ɗiyankan ne hawa yau za a gaya ma wasu ga ta can cikin lala hanya. Amma takan yi wa in ka barta zuwa gaba ma a mance da ko ta kakana wannan yaron ya shigo ta, ta zamna lahiya tare da ɗiyanta.
Liman Ibrahimu Yakubu ya kawo mana wato jawabi da kuma ƙa'idodin da Musulunci ya yarda da su domin kiyaye da duka wani lamarin da ke kawo gurɓatar zama tsakanin mata da mijinta.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nauyi da yake akan maza na iyalinsu nauyi na mai girma ƙwarai, shina da yawa, ba kamar yadda muka ɗauka ba. A wani lokaci a wurin ɗaurin aure, ci da sha a ce yana bisa kanka. Kaga ci da sha ko wasu abubuwa na dunkulalli wanda kowa ya san da su kenan, ka kamata abinci, ka kamata ruwan sha. To gaskiya abubuwan sun huce can. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, ya ce: "Ma haqqu zawjati ahadina alaihi?" Menene haƙƙin matar ɗaya mu akan shi? Sai annabi ya jero mai sauƙo, ce: "An tut'imuha idza ta'imta, wa taksuha idza iktasaita, wa la tadribil wajha, wa la tuqabbih, wa la tahjur illa fil baiti." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abubuwanta akwai ka ciyar da ita in kai ka ci, ka tuwatar da ita idan kai kai tuwaya. To bayan shi kuma akwai wasu haƙuwa can dabar kuma wanda nasoshi da bambanci wannan nasi sun tabbatar da su, kamar ba su wurin zama da kuma biya musu buƙata wajen buƙata ta tsakanin ɗa namiji da mace. Wajibi na wannan babban haƙi na mutum shi biya ma matar shi ko matan shi buƙatar su ta tsakanin ɗa namiji da mace, wanda ita ce makasudin aure saboda a samu zuriya. Wannan duka yana ɗaya daga cikin haƙuwa wanda muke gani da dama ana yin banza da su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "As-safaru qit'atun min al-azab." Dama tahiya wani yanki na ukuba, kamar wata jaraba ce. Shi yasa ma wanda cikin tahiya yana da cikin abubuwan da ake fata gare shi, mutumin kirki na in ya roki Allah, Allah na karɓa saboda matsalar da yake ciki. Yace in ɗayan ku tahiya ta kama shi, ya gama harkokin shi, shi kuma wurin iyalai shi. Kenan lura tana sa ai tahiya. Ita mace wadda aka yi ma irin wannan aure, mijinta ya samu irin wannan tahiya, haƙƙinta na tana da zaɓi. In ta ji tana iya hankuri har ya zo, sai ta hankuri shi. In ta cimma haƙurinta, Musulunci bai ce ta yi zina ba. Yadda ka san an ce babu abinci, wannan in aka buƙaci abinci, ka san dole sai an biɗe shi an ci ko? To haka nan na waccan lalura ita ma, in dai akwai ta, ta kai ta kawo, ta kai ƙarshe, to mace sai ta kai ƙara, ko iyalinta ko ubannai su kai ƙara. In an yi mai magana bai dawo ba, to yan ka ta alƙali yana zai magana shi, in bai yi ba sai ya kashe aure da ta yadda wani ta bidi wani ta arme. Dan inda a samu na ba son tahiya ta huce wata 4. Kana ji ko? Kenan mace in aka lura, in ka dibi nasoshin nan, sai ga kamar in ba dole ba, wadda take tana da miji ba a son ta huce wata 4 da wani abu ba su sadu da namiji. To ba ga ta da miji ta yi wata 4, ta yi wata 8, kaga sai a samu matsala. To maimakon ta ji ba ta iya hankuri ba, ta tai ta kai ta nemi haƙƙinta, in bai zakkuwa ba a kai wurin alƙali a kashe aure, a bata ta idda ta aure. Shi da abin da ake so, mutum bai ce in yi ta wurin bida dole sai ya zama yar jiki. Kuma an sha gani ana daɗewa kuma ana zakkuwa ba yar jikin ba. Kenan abin da ya kamata masu hankali, to abin kakka huce abin da matanka ba su iya ɗauka, ko ba gaskiya ba? Su kuma sun ji abin da ba su iya ɗauka ba, haramun nasu sai su zina ko su ta shige shige, su ta sakin jiki, suna yawan hira da maza. A'a, su kai ƙara, ba kunya ta ba. Ko ke da kanki ma ki faɗa mashi tsakaninki, sai in bata ce ba. In bata ce ba, to wannan da ki ta ki zina gara ki kai ƙara, ki ce gaskiya ki cin hankurin ki, babu wata kunya cikin addini. Kunya dai shine ma ka kauce ma hanya. Haka su kuma masu sadada suna amfani da wannan damatin, su tsoron Allah. In kuɗi na gare su, in hanya ta gare su, wallahi su tsoron Allah, su tuna ranar shiga haɗo su da Allah. Duk yadda ba ka gana ɗaukar mutane na kaiwa kabari, wallahi wata na kai za a kaiwa. To ka tuna da wannan ranar. Da kuma ɓangaren su shugabannin da aka kawo ma ƙara, gaskiya in mace ta ce ta cimma hakurinta, to a kira shi ko ya zo ko aka sha wuri. Haka in mace babu abinci ba ta iya zama kuma babu yaƙi zuwa, shi ma na kashe aure akan shi. Waɗanda duka sai a kula da su. Musulunci bai bar komai ba, insha Allah.
Radio Jinkiya kuke saurare daga Abala.
Masu sauraron mu, kun ji irin bayanai da aka yi a cikin wannan muhawara ta yau. A madadin duka jama'a da kuka ji muryoyinsu a cikin wannan tahiyya. Gawo a nan bisa mikro Radio Cinta F, sai mu ce muku sai dai gaba idan Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.